A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa musulmi, wani gajeren saƙo nake so na miƙa shi zuwa ga wani ɗan uwa ana ce masa Abubakar Maɗatai, wanda ya saba fitowa ya yi ƙarairayi, ya faɗi maganganu da sunan ilimi, bayan maganganun da yake faɗa ƙarya yake yi. Da farko abin da zan masa nasiha ce, Maɗatai, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Abubuwan da kake faɗa an fito an maka gyara, an nuna maka wannan abin da ka faɗa ba daidai ba ne, ba haka ba ne, amma har yanzu yunƙuri kake kana daɗa fitowa kana faɗan waɗannan abubuwan, kuma kana nuna kana nan a kansu. Wannan ba daidai ba ne a abin nan na ilimi. Da farko a wannan kilif ɗin naka, ka saurara ku ji abin da yake faɗa.
Da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ko a nan za mu gane bid'ar 'yan zamani. Alƙali Iyad gashi dai muna faɗa kullum, 476 aka haife shi, 544 ya rasu, shekararsa 68 a duniya. Amma duk malaman da suka zo kafinsa da shi kansa har zuwa bayansa, za mu ga idan an tashi magana ziyarar kabarin manzon Allah, ƙarara ake faɗarsa, ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Amma 'yan zamani yau sai suka ce ba za a ce haka ba, sai da ce ziyaratu masjidihi, saboda su a gurinsu ziyaratul qabri haramun ce. Wa iyaz billahi. Ban taba ganin al'ummar da za a ce na bayan su kullum ana ganin batattu ne su, su wa'annan na yanzu su ne gyararru. Kai ma ka san an shiga halaka. Manzo Allah yana faɗa duniya ba za ta tashi ba sai na ƙarshe sun zagi na farko. To ga halin da muke ciki yanzu. Duk littafin da ka bincika kafin bayyana Ibn Taymiyyah, wato za ka ga duka bayani ake akan ziyarar kabarin manzon Allah, ziyarar kabarin manzon Allah. Shi sa lokacin da ya fito da maganarsa cewa ba a ziyarar manzon Allah, malamin zamaninsa Imam Subki ya yi masa naƙadi, ya ce wannan zance na Ibn Taymiyyah zance ne wanda ba a taɓa ji daga bakin malami ko jahili ba. Ba malamin da ya faɗa, ba jahilin da ya faɗa. Wanda ya fara faɗa a duniya shine Ibn Taymiyyah. To kuma alhamdulillah har yau ziyaratu kabrihi dan nan da ake magana ba a fasa ba dan Ibn Taymiyyah ya yi magana. Tun a zamaninsa har ya mutu ana yi, kuma ba za a daina ba tashin alkiyama. Kullum an je gaban kabarin manzala tururuwa al'umma da za a dinga gani ya wuce lissafi. Ashe wannan ya nuna cewa wancan da'awa da ita yi da wannan surutai da yaransa jikokin suke ta yi bai je ko ina ba. Shi sa Zahabi ma a cikin Siyar A'lamin Nubala da ya tashi magana akan ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba za ka gane yadda al'umma suke da alaka da annabi ba sai ka je bakin kabarinsa, bakin rauda, yana za ka ga cika al'umma ana ta tumanya, a shiga a fita, a shiga a fita, an zo ziyarar manzon Allah. To wannan fa ji Zahabi sai ce wato Allah ya tsare mu da ra'ayin hawarijanci, ma'ana yana naƙadi ga yana yin addu'a ga Ibn Taymiyyah. Saboda haka ziyarar kabarin manzon Allah wato shine abin da yake a addinin musulunci. Duk inda muka duba a cikin littafin malaman baya abin da za mu gani kenan. Har sai fara ta kai ta kawo Imam Nawawi da ya rasu a shekara ta 676. Imam Nawawi wai sai aka ɗauko littafinsa Al-Azkar. A cikin Al-Azkar ya rubuta babi, ya ce babun fi ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka faɗa 676 ya rasu. Shi Ibn Taymiyyah 661 aka haife shi. Ma'ana duk da ƙasa ba ta haɗa su ba, gari bai haɗa su ba, ma'ana dai a lokacin shi Ibn Taymiyyah nan da rai, amma yaro ne ƙarami. Imam Nawawi ya rasu. To dan mu gane adadin yadda malamai suke a wannan lokacin, abin da ya rubuta a littafinsa irin yadda alƙali ya faɗa, sai ce babun fi ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Yan zamani da suka zo kwana-kwanan nan, babu shekara 20 ba, kawai sai suka zo suka canja abin da Nawawi ya rubuta a littafinsa, sai suka goge kabarhi, sai suka rubuta masjidihi a gurin. Fasalun fi ziyarati masjidihi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan za a je lahira, za a tsaya ga Nawawi ga su, saboda ƙaryar da suka yi masa, sannan kuma ga wato izgili da suka yi a janabin manzon Allah. Saboda haka wannan hatsari ne, mu kiyaye kanmu.
Wallahi ‘yan uwa musulmi, wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa, wallahi tallahi ƙarya yake.
Da farko ya yi bayani akan cewa ahlus sunna suna hana ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ana hana ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har wajen ma bayanin yin ziyara da kuma yanda magabata suke buɗe babi na ziyara duk yana faɗa. To wallahi a nan wajen abin da zan ce maka, ka ji tsoron Allah. Da ɗai ahlus sunna ba su taɓa hana ziyarar kabarin manzon Allah ba. Tunda kai yanzu da ka faɗa da molanka ka faɗa, baka buɗe littafi ba ka nuna inda ahlus sunna suka hana ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma tunda kai baka buɗe littafi ba, to mu yanzu za mu buɗe maka littafi tun daga kan wanda kake yawan inkari a kansa, shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Za mu buɗe maka littafi kaga yanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi bayani akan laduba na ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya je Madina. Idan muka koma, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da littafi wanda ya akan aikin haji, wanda ake ce masa Almanasik. A cikin wannan littafin Sheikhul Islam ya buɗe babi sukutum, ya ce babu ziyarati kabarin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayanin ziyarar kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo, ya ce fa'iza dakhala Madina, idan mutum ya shiga garin Madina, yustahabbu lahu an yagtasila, an so gare shi ya yi wanka, kama nassu alaihi Imamu Ahmad, ya ce kamar yadda Imamu Ahmad ya nassanta. Ya ce fa'iza dakhala masjida, idan kuma ya zo zai shiga masallaci, bada'a bi rijlihi yumna, sai ya fara sanya kafarsa ta dama, wa qala bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ya ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya. Yace summa ya'ti rawda, ya ce sai ya tafi zuwa rauda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce take bainal qabri wal minbar, wacce take tsakanin kabarin manzon Allah da mimbarinsa mai albarka. Wa yusalli biha, sai yayi sallah raka'a biyu a nan, wa yad'u bima sha'a, sai yayi addu'ar abin da yake so yayi addu'a a kansa, ya roki Allah. Summa ya'ti qabran nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kaji ko? Sannan sai ya gangara sai ya tafi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa yastaqbilu jidar al-qabri, sai ya fuskanci bangon kabarin, wala ya massahu, kada ya shafe shi, wala yuqabbiluhu, kuma kada ya ce sai ya sumbanci wannan wajen. Wa yaj'al al-qindila allazi fil qubbati inda al-qabri ala ra'sihi, sai ya sanya wannan, akwai wata ragaya, wani abun fitila da ake sawa a wannan lokacin nasu, to wannan ragayar sai ya sanya ta a daidai wajen kansa, wacce take wajen ƙubba indal kabri, wacce take wajejen kabarin, ala ra'asihi, akan kansa. Sai ce fa yakunu qa'iman tijahan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaya a daidai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato su a wannan lokacin nasu, wannan ƙubba ɗin nan, wannan kindil ɗin nan da aka sanya, to ita ce wacce idan ka tsaya a wajen, to shine kamar ka tsaya setin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu kaga babu wannan kindil ɗin, sai dai idan ka je yanzu zaka ga wasu ramuka, wani ɗan abu aka yi na rami guda biyu a jikin abin da aka sa na garin wajen. Wato na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar ka tsaya a daidai wajen manzon Allah. Na biyu sayyidina Abubakar, na uku sayyidina Umar. To kaga wannan kenan. To shine Ibn Taymiyyah sai yake cewa Inda alqabri ala ra'sihi fa yakunu qa'iman tijahan nabi sallallahu alaihi wasallama, sai zamto kamar ya tsaya ne a daidai wajejen kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waya kifu, sai ya tsaya mutaba'idan, wato yana mai dan baya baya kaɗan, kama ya kifu idza zahara fi hayatihi, kamar yadda dai za ka tsaya idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye zaka je wajensa ka tsaya, to haka zaka tsaya, ba sai ka matsu wajen ba. Yace bi khushu'in, haka zaka tsaya tare da khushu, ma'ana da nuna tsoron Allah, wa sukunin, da nutsuwa, munakkisar ra'asi, ya ce kana mai sunkuyar da kai, ghamidat tarfi, kana mai rumtsa idanka, mustahdiran bi qalbihi jalalata mawqifihi, wato kana mai halarto da zuciyarka girman inda kake tsaye. Kaga wannan ɗin nan wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne yake gaya mana ladabi na ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma yaqulu, Ibn Taymiyyah ya ce sai ya ce assalamu alayka ya Rasulullah, aminci ya tabbata a gaika ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayka ya nabiyallah wa khiratuhu min khalqi, zababbe na halittar Allah kenan. Yace assalamu alayka, aminci ya tabbata a gare ka, ya sayyidal mursalina wa khataman nabiyyin, ya shugaban manzanni, ya cika makin annabawa. Duk zaka faɗi wannan. Yace wa qa'idal gurril muhajjalin, ya jagoran waɗanda suke masu farar fuska da kuma farar gabbai na alwala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kai wannan kace na shaida babu abin bautata bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida kai manzo ne na Allah. Wa ashhadu, kuma na shaida, annaka, lalle kai, qad ballagtar risala, ka isar da sakonka, wa nasahata li ummatik, kayi nasiha ga al'ummarka, wa da'auta ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, kuma kayi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi wanda yake kyakkyawa, wa abatta Allah, kuma ka bautata wa Allah, hatta ataka al yaqin, har sai da mutuwa ta riske ka. Fajazakallahu afdala ma jaza nabiyan wa rasulan an ummatihi, Allah ya sakan ya maka bisa ga mafi sakamakon abin da Allah ya sakan ya wa duk wani annabi ko manzo daga al'ummarsa. Allahumma atihi alwasilata wal fadilata wa ba'athu Allahumma maqamal Mahmud allazi wa'adtahu. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya ce sai kuma kayi salati ga manzon Allah, shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sai kayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kayi addu'a ka ce Allahumma hshurna fi zumratihi wa tawaffana ala sunnatihi, zuwa ƙarshen inda Ibn Taymiyyah ya kawo. To kaga a nan wajen kai maɗatai da kake cewa Ibn Taymiyyah yana hana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to me isa Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa yayi babi sukutum wanda yake nuna yanda zaka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya faɗi abin da ya kamata ka faɗa? Ka gaya mun wanda ya babi irin wannan wanda Ibn Taymiyyah yi. Kaga Ibn Taymiyyah kenan a nan wajen. Kuma Ibn Taymiyyah ba ma nan wajen ba, akwai wurare da dama, amma nan na kawo maka ne saboda bana son bidiyon ya tsayi. Sannan kuma a cikin bayananka kana magana cewa wai na baya-baya ma suna daɗa hana ziyarar kabarin manzon Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Yanzu maɗatai, na san ka samu damar sauke farali na aikin haji, ko kuma wani ya biya maka, ka samu damar zuwa wannan sauke farali na aikin haji, wataƙila ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To dan Allah, sanda ka je aikin haji akwai wanda ya hana ka ziyarar kabarin manzon Allah?
Akwai wanda ya hana ka ziyarar kabarin manzon Allah? Ka faɗi gaskiya. Ni alhamdulillahi na je aikin haji, na biya wa wasu ma sun je aikin haji, amma wallahi babu wani wanda ya hana wani ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya hana. Kuma ban taɓa jin wani Alhaji ya je Madina ya ce an hana shi ziyartar kabarin manzon Allah ba, ban taɓa ji ba. Kuma bayan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya je a hannun suwa yake sauka? Dole ka sauka a hannun wahabiyawa, su ne kuma za su baka damar ka ziyarci kabarin manzon Allah. Waɗanda kuke ce musu wahabiyawa su ne dai za su baka, dan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kaddara cewa a hannunsu yake. Kabarin manzon Allah a hannunsu yake, ba a hannun kowa yake ba, a hannunsu yake. Su ne suke ba da damar ziyarar. Kuma alhamdulillahi idan ka je suna ba wa mutane dama su ziyarci kabarin manzon Allah bisa ga mafi kyawun tsari. Ba sa bari a yi hauragiya a wajen, suna tsaftace wajen, suna ba da dama cikakkiya a ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu kai ka zo nan kana cewa ana hana ziyarar kabarin manzon Allah, bayan baka buɗe littafi ba, saboda kai ha'ini ne, baka buɗe littafi ba, ga ƙarya ga ha'inci. To ya kamata abin da ya kamata sai ka buɗe littafi. Yanzu idan na gaya maka Ibn Baz littafi yayi akan hukunce-hukunce da laduba na ziyarar kabarin manzon Allah. Haka duk sauran malaman sunna idan ka je, in ka je aikin haji, za a ana tarbar da wa'annan littattafan hukuncin ziyara, yanda ake ziyarar kabarin manzon Allah. Babu wani malami da aka taba cewa ya hana ziyarar kabarin manzon Allah. Amma yanzu ka zo ka zauna wai da sunan karatu, wai kana cewa wai ana hana ziyarar kabarin manzon Allah. A ina aka hana? Abin dai da kake so ka faɗa ni na sani inda kake so ka je. Waccan magana ce ta hadisin la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Wannan hadisin nan kake so ka je. To in nan kake so ka je, to ai nan wajen mahalli ne na khilaf. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama asali shine ya faɗi hadisin. Da ya faɗi hadisin, malamai na musulunci kowa ya karanta hadisin, kowa ya faɗi irin mahangarsa a hadisin tun kafin Ibn Taymiyyah. Amma abin da kake so ka laƙana, ka yi sharri, ka yi ƙage cewa wanda ya haramta ziyara shine Ibn Taymiyyah, bayan ya kamata ka dinga warewa saboda ka yi adalci. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, shi yafi kusa da tsoron Allah. Ibn Taymiyyah bai hana ziyara ba. Ibn Taymiyyah abin da ya ce bai halatta ba shine shaddur rihal, niƙar gari, a naɗi sirdi a tafi kawai don ziyarar kabarin manzon Allah. Shi Ibn Taymiyyah ya hana. Kuma Ibn Taymiyyah na gaya maka dan kaji, wallahi ba shine farau ba a hana wannan. Yanzu zan karanto maka karatun dan kaji. Na farko wannan hadisin na la tushaddur rihal, hadisin Abu Huraira, kuma Abu Sa'id ma ya rawaito shi, Abu Sa'id al-Khudri ya kawo shi. Wannan hadisin la tushaddur rihal hadisi ne wanda malamai sun yi saɓani a kansa. Sabanin malamai suka ce, wasu malaman suka tafi akan cewa la tushaddur rihal din ne ya takaita akan masallatai, ma'ana babu wani masallaci da zaka niki gari ka je don ziyararsa da neman albarkacinsa sai dai waɗannan masallatan guda uku. Akwai wasu malaman da suka takaita a masallatai, wasu malaman suka ce a'a, ba fa masallatai kaɗai ba ne, har a makin. Ma'ana wannan hadisin umuman ne, kamar asalinsa yana nuna duk wani waje da za a je a nemi tabarrukin wajen, a samu albarka a wajen, to ba a niƙar gari a je wannan wajen sai dai idan ɗaya daga cikin wurare ne guda uku: Masjidil Haram wa masjidi hadha wa Masjidil Aqsa. Wannan shine wasu malaman suka tafi. To a wannan tafiyar matafiyar Shine Ibn Taymiyyah yana ɗaya daga cikin waɗanda su ma sun tafi akan haka, kuma shi ma yana da magabata. Ka je ka karanta maganganun Ibn Taymiyyah akan wannan, zaka ga ya kawo magabatan nasa. Amma saboda ha'inci da zalunci sai ka ce wai Ibn Taymiyyah shi ya taƙaita da wannan fahimtar, kuma shi ya fara, wai daga shi sai aka yi gaba, shi ya koya wa mutanensa. Sai ku da wannan ɗin sai ku yi ƙoƙarin ya za ku yi ku ma'ana ku ce Ibn Taymiyyah maƙiyin annabi ne, ya hana ziyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ƙarya ne, wallahi wannan ƙarya ne. Wato kana so ka ce Ibn Taymiyyah maƙiyin annabi ne, ya hana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To tsaya ka ji tun daga kan sahabbai. Wanda ya rawaito wannan hadisin Abu Huraira ne. Ya tabbata a cikin hadisin da ina jin Imamu Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisin. Akwai hadisin da Imamu Ahmad bin Hanbal ya kawo shi, Ibn Hibbana ma ya kawo shi, wanda Abu Huraira wataran ya niƙi gari ya tafi dutsen Turi Sina'a. Wato ya tafi dutsen Turi Sina'a inda aka yi wa manzan, inda aka yi wa Annabi Musa, inda Allah subhanahu wata'ala ya gana da Annabi Musa. To niƙar garin nan da Abu Huraira ya yi, bayan ya juyo ya ce fakharajtu, ya ce sai na fito, falaqitu, sai na haɗu da Basrata bin Abi Basra al-Ghifari. Ya ce sai na haɗu da sahabin manzon Allah ana ce masa Basrata bin Abi Basra al-Ghifari. Ya ce faƙala min aina ji'ita, daga ina ka taho? Shi Basrata bin Abi Basra. To niƙar garin nan da Abu Huraira ya yi, ya je wannan dutsen na Turi Sina'a, sai shi Basrata bin Abi Basra al-Ghifari sai ce min aina ji'ita? Qultu, sai Abu Hurairah ya ce min at-Turi, na dawo ne daga at-Turi Sina'a. Qala law laqituka min qabli an ta'tiyahu lam ta'tihi. Yace wallahi da na haɗu da kai kafin ka je wannan dutsen Turi Sina'a ɗin, da baka je ba. Qultu lahu walima, ya ce ah, sabida me zaka ce da ka haɗu da ni da ban je ba? Qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, man na ji manzon Allah yana cewa la ta'malul mitya, a wata ruwayar la tu'malul matiyu illa ila thalathati masajid, la tu'malul matiyu illa ila thalathati masajid, al-masjid al-haram wa masjidi hadha wa masjid baitul maqdis, shine wa masjid al-aqsa kenan. Kamar hadisin kenan la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, masjid al-haram wa masjidi hadha wa masjid al-aqsa. Yace da na hadu da kai da baka je ba. Shine Abu Huraira a sannan ya fahimci wannan hadisin. To kaga a nan wajen abin da nake so mu fahimta ko ka fahimta, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ba suna magana ne akan masallatai ba, suna magana ne akan amakin wurare waɗanda suke da albarka ba za ma a je ba saboda wannan hadisin. Kaga su shi Albasra bin Abi Basra abin da yake bayani, yana bayanin cewa wannan hadisin yana magana ne har akan ma wurare. Tunda kaga da ya kawo cewa da na haɗu da kai da baka je ba, ya ce sabida me? Sai ya kawo masa wannan hadisin la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, masjidil haram wa masjidi hadha wa masjidil aqsa. Wannan sai ya nuna cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ita ce fahimtar su. To kaga wannan kenan. Kaga fahimtar Ibn Taymiyyah ta yi dace da wa? Ta dace da fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan maganar in baka sani ba kai maɗatai, inda kai ai na ga galibi kana karanta littattafan Maliku, kana karanta Muwatta, Kana karanta duk abubuwan da ya danganci Imam Malik, kuma kai ba Maliki ne. To ko ka san ra'ayin Imam Malik akan wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah? In baka sani ba, tsaya a gaya maka. Imam Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, shine ra'ayinsa, kuma shine mazhabin Imam Ahmad, shine wasu daga cikin maganganu na Imamu na Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya. Kuma shine maganar Al-Qadi Al-Husayn, kamar yadda ya ishara, kamar yadda Imam Al-Haramaini ya kawo a cikin bayaninsa. Yace wata rana na Imamu Malik ɗin da nake so na nuna maka, wata ran Imamu Malik bin Anas, wani ya tambaye shi yake cewa ya Malik, yace ya Imamu Malik, ya Imamu Darul Hijra, yace na yi niyya zan niƙi gari na tafi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ziyarce shi. Sai Imamu Malik ya ce wannan mutumin da ya tambaye shi, sai ce idan kana nufin ka tafi dan ka je ka ziyarci masallacin, to wannan ka aikata. Ma'ana za ka niƙi gari, za ka ɗaura siddi don ka je ka ziyarci masallacin, ka aikata, babu komai. Amma idan kana nufin kawai za ka niƙi gari ne don ka je ka ziyarci kabarin kawai, sai ce wannan la tafa'al, kada ka aikata. Sai ya kawo masa wannan hadisin, ya ce sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, masjidil haram wa masjidi hadha wa masjidil aqsa. To kaga wannan shine maganganun malamai. Kaji maganar sahabbai, kuma kaji maganar Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, kuma shine ra'ayin Imamu Ahmad, kuma shine ra'ayin wasu daga cikin malaman Shafi'iyya. Kaga kenan da kake cewa Ibn Taymiyyah ne ya fara, kaga kayi masa ƙarya, kayi ƙarya. Wataƙila wato takaituwarka na bincike shi yasa ka takaita, baka gano cewa a baya akwai malamai da dama waɗanda suka yi ba. Tsaya na ƙara maka wasu malaman, saboda ka kawo maganar Tajuddin Subki ma a cikin bayaninka, kake cewa yawa Ibn Taymiyyah raddi akan wannan. To maganar Tajuddin Subki da yawa Ibn Taymiyyah raddi, sai ka tambaya an bashi amsa ko ba a bashi amsa ba. Tajuddin Subki ya yi wa Ibn Taymiyyah raddi akan ziyara, ya kawo a cikin littafinsa Shifa'us Saqam, ko Shifa'us Saqam fi ziyarati khairil anam. Ya kawo a cikin wannan littafin nasa, ya rubuta, ya raddi ga Ibn Taymiyyah akan ziyara da kuma duk abubuwan da ya faɗa. Amma Ibn Abdulhadi ai yayi masa raddi, yayi masa As-Sarimul Munki fi raddi ala Subki, yayi masa raddi, yayi masa kace-kace bisa ga abin da ya kawo akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To wannan shine. Sannan kuma abin da nake so ka ƙara fahimta, wannan maganar da ka kawo, akwai maganganun malamai da dama waɗanda sun yi maganganu akan wannan, wanda sun nuna cewa ziyarar haramun ce. Irin wannan ziyarar ka niki gari haramun ne. Tsaya na kawo maka kaman malamai guda uku, sai mu takaita a kansu. Akwai Ibn Battah, wanda shine ake ce masa Ubaidullah bin Muhammad bin Muhammad al-Ukbari, wanda ya mutu shekara tana 387. An gane, shekara tana 387. Shi ko Ibn Taymiyyah fa kan tuna an haife shi ma shekara 661. To shi wannan tun 387, kaga karni na huɗu kenan. To ga abin da yake faɗa a cikin Ibanatu Sugura Libin Batta, ka duba shafi na 92, yake cewa wa minal bida'i, yana daga cikin bid'o'i, albina'u alal qubur, yin gini akan kabarurruka, wa tajsisuha, da kuma shafe ta da siminti, da yi mata filasta, a yi mata siminti kamar yadda kuke wa kabarurrukan shehunanku. Yace wa shaddur rihali ila ziyaratiha, da niƙar gari da naɗar sirdi don zuwa ziyarar wannan kabarin yana daga cikin biɗa wanda bai halatta ba. To kaga wannan kenan magana ta farko kenan. Malami na biyu da nake so na kawo maka shine Imamun Nawawi, wanda Imamun Nawawi Ya mutu shekara ta 676, wanda kaga tazararsu da Ibn Taymiyyah shine shekara 15, dan Ibn Taymiyyah an haife shekara 661. Imamun Nawawi me yake faɗa? Imamun Nawawi sai yake cewa ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani ko sun ƙaru juna ilimi fi shaddin rihal, a wajen shaddin rihal wa imalul mati ila ghairil masajid thalatha, zuwa wasu masallatai wanda ba guda ukun nan ba, niƙar gari a tafi zuwa wasu wurare banda waɗannan wuraren masallatan guda uku. Sai ya kawo don ya nuna maka ba masallatai kawai ake nufi, sai ce kadhihabi ila al-quburi salihin, ya ce kamar mutumin da zai ɗau ya niƙi gari ya tafi zuwa kabarurrukan salihai, wa ila al-mawadi'il fadila, da kuma zuwa wurare waɗanda suke masu falala, wa nahwi zalik, da makamantansu. Sai ce faqala Sheikh Abu Muhammad Al-Juwaini, ya ce faqala Sheikh Abu Muhammad Al-Juwaini, Imamun Nawawi yake cewa Abu Muhammad Al-Juwaini yake faɗa min ashabina, daga cikin malamanmu, ya ce huwa haramun, ya ce wannan yin hakan haramun ne. Kaga ya ce yin hakan haramun ne, wanda Abu Muhammad Al-Juwaini ɗin nan ya mutu shekara ta 438. Ina gaya maka shekara ne don ka gane tun kafin Ibn Taymiyyah wannan mas'alar kutila bahasan, an gama bahasi a kanta. Ibn Taymiyyah kawai da ya zo tisawa ya yi, wallahi an gama bahasi a kanta, amma ka zo kana cewa Ibn Taymiyyah ne ya fara. To kaga wannan kenan. Shine Imamu Nawawi yake cewa huwa allazi ashara al-Qadi Iyad. Qadi Iyad shi ma yayi ishara akan wannan. A ina yayi ishara akan wannan? Ka je ka duba littafin Qadi Iyad, Ikmalul Mu'lim bi Fawaidil Muslim, bi Fawaid Muslim, wato Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, wato wannan littafin da ya na shanin Sahih Muslim, zaka duba shi. Wanda Qadi Iyad shi ma wace shekara ya rasu? Ya rasu shekara 544. Shekara 544 Qadi Iyad ya rasu. Shi ma tini yayi bayanin ta. Amma kai yanzu dan Allah maɗatai ba abun kunya ba ne a ce maka ga ma maganar Qadi Iyad, kai da kake karanta a shafa ko da yaushe kullun Qadi Iyad, Qadi Iyad. Ashe littafi ɗaya ka takaita na Qadi Iyad din, baka karanta sauran littattafan nasa. Ga shi ga abin da ya faɗa. Yace kuma shi ma zaɓinsa kenan Qadi Iyad. Wanda idan ka koma kuma na ɗan daɗa baka wani ladan gabi, Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari shi ma yayi ishara da wannan bayanin. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, dan ba na san ba za ka rasa kana da Fathul Bari ba. To malami na uku wanda nake so na takaita da su, Ibn Qudama al-Maqdisi, ɗalibin Sheikh Abdul Qadir Jilani, wanda shi Ibn Qudama al-Maqdisi ya rasu shekara ta 620, 620, tun kafin Ibn Taymiyyah ya zo ya ci kasuwarsa ya wuce ya tafi. Ga abin da yake faɗa cikin Al-Mughni, idan ka duba shafinsa mujalladinsa na biyu, shafi na 195, za ka ga ya buɗe babi ya ce fasulun hukumul ƙasri idza safara li ziyaratil quburi wal mashahid. Yace hukuncin yin ƙasarun sallah idan mutum yayi tafiya don ziyarar kabarurruka da wurare masu alfarma, masu alfarma almashahid kenan. Yace don ziyarar kabarurruka zai yi ƙasar ko ba zai kasaru ba? To shine Ibn Qudama yake kawo bayani na malamai. Yace a fasalin zaka ga ya buɗe fasali na lamba mai lamba 1243, ka je ka duba. Sai Ibn Qudama yake cewa fa in safara li ziyaratil quburi, idan mutum yayi tafiya don ziyarar kabarurruka wal mashahid da wurare waɗanda suke masu alfarma, qala Ibn Aqil, ya ce Ibn Aqil ya faɗa, la yubahu lahu tarakhus, la yubahu lahu tarakhus, Yace ba a halatta masa yayi kasaru ba, wannan rangwamin na kasaru ba a halatta masa ba, li'annahu manhiyun anis safri ilaiha, saboda ai an hana shi ya niki gari ya tafi ziyarar kabarurruka ko kuma ya tafi ziyarar wasu wurare waɗanda suke masu alfarma. Sai kawo kamar ka tambaye shi menene dalili Ibn Aqil, sai ya ce qalan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tushaddu rihal illa ila salasati masajid. Ya ce ba a niƙar gari sai zuwa ɗayan wurare waɗanda suke guda uku nan, Masjidil Haram wa masjidi hadha wa Masjidil Aqsa. To kaga waɗannan malamai dukkaninsu kafin Ibn Taymiyyah suka zo, kuma suka ba da wannan fatawar, kuma suke akan wannan abin nan ɗin. Kuma na kawo maka sahabbai waɗanda suke akan wannan, na kawo maka a'imma, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, waɗanda suke akan wannan. Kuma abin da ya kake bani mamaki wallahi Maɗatai, wannan mas'alar fa ita ka rubuta a cikin wannan littafin naka, wannan Awasim ɗin nan, wannan littafin ka gan shi nan, wannan littafin duk ƙarairayin da kai a ciki kenan, wannan Awasimul Ummatul Muhammadiyya min Alqawasimul Wahabiyya, wannan littafin sai da ka rubuta wannan, muka zo muka ce maka abin da ka faɗa ƙarya kai, ka ce Ibn Taymiyyah ne ya fara, ƙarya kake, ba haka ba ne. Aka yi jana'izar littafin aka ce duk abin da ka faɗa ƙarairayin da suke cikin littafin nan wallahi Allah ya yawa da su, wallahi Allah ya yawa da su. Wallahi zan ji kunya a ce na mutu na bar cewa wannan littafin na bari a zo ana karanta shi a bayana, wallahi abun kunya ne. Inda kai kana jin kunya, wallahi wannan littafin da tuni ka je ka sa an ƙona shi, waɗanda ma suka siya ka shelanta ka ce dan Allah wannan littafin kada wanda ya ƙara amfani da shi, ƙarairayin da suke cikinsa Allah ya yawa da su. Wallahi tallahi mun fito mun maka tahaddin ƙarairayin da suke cikin wannan littafin, ƙarairayi da suke cikin wannan littafin duk an maka tahaddi. To amma tun da dai yanzu kai ka zama kamar jaki ne baka jin bugu, kamar yadda ake gaya wani a Bauchi cewa jaki baka jin bugu. To idan dai haka ne, to dan Allah ni ina gayyatar ka, wallahi ina gayyatar ka, ka zo akan wannan mas'alar da kake ta nanata ta, kake cewa Ibn Taymiyyah shi ya fara hana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kake faɗa kullum kake daɗa nanatawa. To da Allah ina gayyatar ka, na miƙa goron gayya, duk inda kake so zan zo mu zauna da kai akan wannan matsalar, ka ɗebo littattafan da kake ganin Ibn Taymiyyah shi ya fara, ni kuma zan ɗauko maka littattafai na magabata har da ƙarin waɗanda na faɗa yanzu ɗin nan, ba su kenan ba, zan ɗebo maka na biya maka karatun, kai ma ka biya min karatun, sai a gane wane ne mai gaskiya tsakaninmu ni da kai. Amma abubuwan nan da kuke yi wallahi abun kuna ba wa mutane kunya, kuna ba wa mutane kunya. Mutum ya zo ya yi ƙarya, ya yi ha'inci da kuma sunan karatu, da kuma sunan karatu. Manzan Imamu Malik, wato shi yasa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yake cewa a wata maganarsa mai kyau yake faɗa, yake cewa la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ba a karɓan ilimi ga mutane guda huɗu. Ba a karɓan ilimi ga mutane guda huɗu. Safihun yu'linu saf'a wa in kana arwan nas, da wawa wanda yake shelanta wautarsa ko da ya fi kowa hankali. Yace wa sahibu bid'atin, da ɗan bid'a yad'u ila hawa, wanda yake kira zuwa ga son zuciya. Kaga wannan ka siffanti da wannan abin nan. Kana ba wa mutane karatu, amma a karatun da kake ba su akwai guba a ciki, akwai ƙarya a ciki, akwai ha'inci a ciki. Ya kamata ka gyara. Ana ɗaukan ka kanin kuma mutanen nan sun baka amana ne, amana mutane suke baku. Wallahi tallahi duk malami Wallahi tallahi mutane suna bashi amanar rayuwarsu ne, suna bashi amanar addininsu ne da komai nasu, amma kuma ya zo ya ha'ince su a matsayi na ilimi. Wannan ba ƙaramin illa ba ne. Ya ce wa man yakzibu fi hadisin nas, da wanda yake ƙarya a cikin maganganunsa da mutane. To kai abubuwan da ka haɗa suna da yawa. Sahibu bid'atin yaɗu ila hawahu, kullun kira kake akan son zuciya, kana ƙoƙarin duk yanda za ka yi sai ka shafa wa Ibn Taymiyya kashi, sai ka nuna cewa shi maƙiyin annabi ne, sabida gashi ya hana ziyarar manzon Allah, maƙiyin annabi ne, ya hana ziyarar manzon Allah, bayan ka san ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ya kamata ka gyara. Sannan kuma yake cewa wa salihun abidun fadilun idza kana la yahfazu ma yuhaddithu bihi. Wannan kenan. To kaga a nan wajen ni nasiha nake maka, idan kuma kana ganin waɗannan abubuwan da na faɗa ba haka suke ba, to da Allah ka shirya mana zama. Ko yaushe ni ka kira ni a shirye nake, wallahi ko yaushe ka kira ni, kuma ko a ina ka kirawo ni ina jiran ka akan wannan mas'alar la tushaddu rihal da kace Ibn Taymiyya shi ya fara. To ka zo za mu zauna akai, ina jiran ka. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.